Attajiran Najeriya kawai ke amfana da tallafin lantarki da gwamnati ke bayarwa, a cewar mai baiwa Shugaba Tinubu shawara kan harkar makamashi. Oluberhejin ta ce gwamnatin na kashe naira biliyan 200, amma kashi 25 ne kawai na 'yan ƙasar ke morewa tallafin, a maimakon talakawa da ke cikin buƙatar wutar lantarkin. A cewar jaridar Daily Trust, mai baiwa shugaban ƙasar shawara ta bayyana hakan a lokacin da take martani game da rahotannin da ke nuna cewa nan ba da jimawa ba za a ƙara kuɗin wutar lantarkin da kashi 65 domin ƙarfafa ɓangaren wutar lantarkin. Sai dai bata musanta batun ƙarin kuɗin lantarkin ba, amma ta bayyana cewa bata ce za a ƙara kuɗin da kashi 65 cikin 100 ba. Ta bayyana cewa bayan ƙarin kuɗin lantarkin a shekarar 2024 ga gidajen da ke samun wuta sa'o'i 20 kowace rana, wato Band A, tallafin da gwamnatin ke biya yanzu ya kai kusan kashi 65 cikin 100. Daga cikin dalilan yunƙurin sabon ƙarin kuɗin lantarkin a Najeriya shine gwamnatin na son ɓangaren lantarki ya riƙa samar da kuɗaɗen shiga masu yawa, ta yadda hakan zai janyo hankalin masu zuba hannun jari su shigo domin bunƙasa fannin. Oluberhejin ta bayyana Najeriya na bakin ƙoƙarinta wajen sauya sheƙa daga tsarin da bai da tabbas zuwa mai tabbas. Yohannes MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.